Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Haruna Akarada daga Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma. A dangane da gudanar da shiri da muke namu leƙa mu gano, yau shirin namu ya sake koma wajen kakakin jami'ar APC na jihar Kano, wato S Ahmad Aruwa, wanda aka sani na magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Kano da kuma yanzu a ce da Najeriya baki ɗaya, dangane da rikita-rikita da kuma wato a halin da ake ciki na abin da ya shafi shari'a da ake a kotu ta ɗaukaka ƙara, wanda yanzu haka an tafi kotun koli, wanda daga ita sai kotun Allah ya isa. A barka da warhaka.
Barka ka dai a karaɗa.
To ranka dai, dangane da abin da ya shafi a turka-turka da ake ciki, musamman halin da ake ciki na wato wannan ja in ja da ake na abin da ya shafi wannan kujera ta gwamna ta kaci baka ci ba, ko kuma kaci, ko kuma ne na ba ko ba ne mu ne. To dangane da turka-turka da ake ciki, dangane da yanzu haka dai a wasu lauyoyi kusan su 200 sun haɗa kai domin kare shi gwamnan jihar Kano a Abba Kabir Yusuf. Ya kuka ji a matsayin ku na jam'iyyar su APC sun ya kuka ji wannan maganganu da suka bulo a gaban ku, bai faɗa kan wannan sako da kuka ji na wannan lauyoyi da suka yi gangan ku a Kaduna, suka yi wannan taro domin kare jam'iyyar NNPP tare da gwamnan su?
To, assalamu alaikum a masu kallo na da sauraro na a daidai wannan lokaci. Na farko ina so in tabbatar maka da cewa wannan bayanai da suke fitowa, musamman zanga-zanga da ake a jihar Kano wadda ya shafi jam'iyyar NNPP, ba sabon abu ba ne mu a wajenmu. Kuma abin da muka ɗauka, zanga-zangar lauyoyi da shi da tatsuniyar gizo uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, domin idan kana maganar shari'a tun daga kan tribunal har zuwa appeal court zuwa Supreme Court, magana ake yi ta lauya da zai iya kare mai ƙara. Tribunal tana da lauyoyi da yawa, amma dai kusan duk sanda za a yi magana, a mutum ɗaya ne ke tashi ya yi bayani a maimakon wanda yake karewa. Haka kuma ita appeal court, idan ka je lauya ɗaya ne, shi ma kuma wannan lauya ba tsaya za a yi ana faɗi ka faɗa ba. Magana ce daga sanda aka shigar da dukkanin abin da ake da buƙata, ka gama rubuce-rubucenka akan abin da ya shafi wannan ƙara da ake, ba sabon labari ba. Duk abin da baya cikin tribunal aka tafi da shi appeal court, to ba za ka iya ɗaukan wani sabon zance ka shigar da shi ba.
Wancan gungun lauyoyi ba za su yi
Abin da aka shiga shine nake son zo ga tabbatar mana da nasara, alhamdulillah. Kuma abin da za su shigar yanzu, maganar da aka yi a appeal court ne, shine abubuwa kwara uku zuwa huɗu. Na farko, abin da suka shigar shine shari'a akan Zoom. Za a iya yin shari'a da Zoom, suna kalubalantar wannan a kotun Ta appeal court ta ɗaukaka ƙara.
a kotun ɗaukar ƙara kenan.
Appeal court ta tabbatar musu za a iya yi, ta kori wannan ƙaran. Sannan suka yi ƙara cewa to Nasiru Gawuna ai shi a matsayinsa na ɗan takarar gwamna bai shigar da ƙara ba. Sai suka ce ai zai iya cin gajiyar uwarsa APC, tunda APC ta shigar da ƙara ta tabbatar da matsayinta. Saboda haka Nasiru Gawuna a matsayinta na ɗansa ɗan jam'iyyar APC zai iya cin amfanin wannan. Haka kori wannan. Abu na gaba na uku shine mun yi magana akan cross appeal cewa Abba ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Wannan gaba ita ma ita wannan kotu mai albarka ta duba wannan gaba, ta tabbatar da abin da kotun ƙasa ta faɗa, wadda har ma ta ce me yasa kotun ƙasa bata ma tabbatar wa Abba da wannan hukuncin cewa ba ɗan jam'iyya ba ne. It means koke ma ita appeal court ta yi akan kotun ƙasa, tunda ita ta ce bai cika dukkanin sharɗai ba na ya tsaya ya zama ɗan takarar gwamna. To amma kaga daga ƙarshe ta ce me yasa ba a mai masa hukunci ba, ita sai ta yi hukuncin. So kaga automatically kuma ta dawo ta ce duk hukuncin da kotun ƙasa ta yi to ta yarda da shi.
To ranka daɗe, ban katse ka ba.
Kaga a nan ina so in tabbatar maka da cewa ya zama zancen banza wasu lauyoyi su koma suna wani a mutum 200, wadda mun san ma ya aka kai su Kaduna, nawa nawa aka ba kowane lauya, kuma daga ina aka ɗauko su. Ba fa 'yan jihar Kano ba ne, daga gurare daban-daban aka ɗebo su. Abin da aka ba su 20,000 20,000 su je kawai su yi wannan koken. Kuma dan ka zo kana kuka cewa kai a matsayin ka na lauya wai ana so a yi wani ina so in tabbatar maka da cewa naira 20,000 20,000 ce aka ba su.
Akwai lauyan ku a cikin, akwai irin lauyan ku a ciki kenan da suka samu kasansu.
Yanzu lauya ta kai lalacewa da za a je a ce a ɗebe ka a mota a kai ka Kaduna kawai kai zanga-zanga, kuma zanga-zangar da ba za ta yi maka amfani ba, saboda ai an yi shari'u da yawa a Najeriya ba taɓa jin muryarsu ba. An yi shari'a a Atiku Ba a ji ba.
To ranka daɗe, To ranka ya daɗe, To ga shi bayan wannan appeal ɗin kuma an ce kun yi sake yin appeal kun bi su, me ya faru?
An yi ta Obi, ba a ji ba.
Ko dai wani abu ne kuke tsoro kai ya faru akan kotu kuka sake?
Wato abin da mu ka san kullum ba irin a jam'iyya ko gwamnatin NNPP muke ba. Mu mukan bi abu ta hanyar da ya kamata. Mun yi cross appeal akan abubuwa guda biyu. Na farko, akwai magana ta shi kansa Abba. Akwai wani abu da ake cewa wani form EC9. Form EC9, duk labarinka na takara, duk information ɗinka na takara yana cikin form EC9 ɗin nan. Ka cike, ka ba da dukkanin labari, da ƙarshe ka rantse cewa abin duk da ka faɗa gaskiya ne.
Amma ce wani da haƙƙin jam'iyya ne ai ba haƙƙin ku ba ne.
So bari ka ji, ai shine nake so ka fahimta, shi yasa muka yi cross appeal ɗin. Wannan form EC9, lokacin da aka zo ake neman Abba ya kawo shaida na ƙalubalen da muka yi masa cewa ba ɗan jam'iyya ba ne, sai ya kawo saɓanin abin da ya cike a wancan form EC9. Yanzu mu abin da muke da buƙatar kotu, da mun so ita appeal bayan ta tabbatar da Abba ba ɗan jam'iyya ba ne, to kuma ta tabbatar da Abba cewa ya aikata laifin da za a iya ɗaure shi.
Da hadda To ranka irin wannan
Forgery kenan. Wannan ita ce yanzu abin da muka nemi kotun koli ta yi, ta fassara Abba a matsayin wanda ya forgery. Kaga akwai hukunci na shekara 25 a kansa kenan, sannan ba zai ƙara tsaya takara ba. Wannan fassarar ita ce ta cross appeal ɗin.
To ranka da wannan duk da bayanai da kuke samu, minti ɗaya, shin kuna haɗe da yin wasu 'yan jam'iyyar NPP ne suke ba ku wannan sirrikan koko dai a'a wani abu ne dai?
Kana ji na? Ai ita kotu akwai ka'idoji na abin da ake cewa kuma zaɓe. Duk lokacin da ka shigar da ƙara, to kake da buƙatar shaida daga hukumar zaɓe, za ka je a rubuce ka kai wa hukumar zaɓe ta ɗauko abin da kake da buƙata ta baka na shaida ka kawo kotu. Ba ruwanmu da wani NNPP, ba mu haɗe da kowa. APC jam'iyya ce fa yanzu da take mulkin Najeriya a karaɗa. APC ta mulki jihar Kano shekara 8, ta mulki jihar Kano kusan shekara 12 tunda Kwankwaso ya yi.
Wasu na cewa wasu suna ganin cewa kamar kuna jin tsoro kasa shekara 4 a mulki kuma su bayar da za su iya kada su za su ƙara ɗorawa a mulkin saboda irin abin da suka ɗago wa jihar Kano.
To a karaɗa maganar tsoro ake ko maganar cutar da al'umma? Ai mu ba wannan muke tsoro ba. Tsoron da muka dinga ji tunda suka yi rusau ɗin farko a Kano, ai daga nan zuwa shekara 4 ma za ka zo ka tadda Kano ta zama kufai, an rushe ko ina.
Amma suna zargin kowace gwamnati ta yi wannan rusa.
A'a, to wace da wace? Daga zuwa a rushe 'yan kasuwa dukiyarsu, wasu su mutu, wasu sun shiga bala'i, wasu daga wannan sun shiga tashin hankali. Ai ba a taɓa yin irin wannan a jihar Kano ba. Ba mahalukin da ya taɓa ganin ma irin wannan masifar a jihar Kano, ba a taɓa yi ba. Da aka al'ummar Kano ne yanzu ke ta addu'a, su suka kori gwamnatin. Kuma Allah da ikonsa, dama akwai abin da muke zargi an yi mana wanda ba daidai ba, shine lokacin da muke shari'a mun tabbatar da cewa akwai ƙuri'u da aka zuba mana na bogi, su ne guda 165,000. Kuma Allah cikin ikonsa mai shari'ar ƙasa ta tabbatar, ta gano, ta yi hukunci. Muka je appeal, appeal ta tabbatar, ta gano, ta yi hukunci. So daga ƙarshen magana, mu muna gaya wa su waɗannan mutanen NNPP, Allah ne ya kore su daga kan mulki, ba mu ba.
Ta ba.
Kamar yadda nake gaya maka, idan ka duba ko ajiyan nan na ga wata gada da aka yi ta a Lagos, wadda tun lokacin Buhari aka bar aikin, ko in ce ya fara aikin, kuma kashi 20 kawai aka fara yi a aikin. Cikin kogi ne fa aka yi aikin hanyar nan, aka buɗa ta har ta wuce ta kai kilomita wajen 12 da wani abu. To aƙalla kaga dimokuraɗiyya yanzu gashi ya fara Tinubu da maganan taimaka mutane 25,000, ba aikin gwamnati kake ba, kawai za ka ji ɗal ta faɗo wayarka.
A yanzu haka kenan tallafi ne ko?
Akwai ma yanzu a fara ta 50,000 50. Tallafi ne kawai gwamnatin tarayya take ba wa al'ummar ƙasa, wadda ka san a rayuwa dai ba a taɓa yin irin wannan ba. To irin waɗannan abubuwan an ma fara fa kenan. Tiriliyan abin da ya kai budget yanzu tiriliyan 27. A tiriliyan 27 ɗin nan, abin da talakawan Najeriya za su samu shine a wanke musu talauci. Nan gaba za ka zo ka tadda Najeriya ba talaka, saboda yanayin da ya ɗauko arziki kawai yake so kowa ya dogara da kafarsa, ka saba da wahalar farko, amma arziki kuma gashi na gabanka. To kaga wannan zai nuna maka.
To amma ranka ya daɗe, ban tari numfashinka ba, a wannan tallafi da ake ba 'yan Najeriya da kowane kuke magana cewa ana samu.
Na'am.
A wannan basussuka da ake ciwa kuma daga ƙasashen waje, ya za a yi da su wajen biyan wancan tallafi? Kama a ce an karɓo tallafi kuma an ba mutane sun kashe kuɗi ko kuma
To a karaɗa duk duniya tana cin bashi, Amerika tana cin bashi, ba wata ƙasa da take tafiya ba da bashi ba. Bashin gwamnati sabar ta juya ta sunanta. Idan aka ci na kuɗi sai ka biya da mai, wani ka biya da gwal, wani ka biya, ka manta da wannan. Kai dai in za ka samu gidanka ka ci abinci, ka ci shinkafa, ka ci abin da kake so, a yanka su je makaranta, a gina musu, ka samu wutar lantarki, ta ciyo bashi ba da kayan ka kai ba da kuɗin ka take biya ba.
Ita gwamnatin ta ciwo bayan ba
Su kansu waɗannan masu masana lissafin ƙarya suke, ai ba sa son su fito su dinga faɗan abin da ya kamata ne. Ai maganar gaskiya ita ce sun sani ba kuɗi da cash cash ake biya ba. Idan yanzu misali gwamnati ta ci bashi, ta ce ta ciyo tiriliyan 5, to sabata juya ta suke, wani mai za a dinga bayarwa.
Masu kallo, kuna kallon shiri na musamman da muke da S Ahmad Aruwa, a kakakin jam'iyyar APC a nan jihar Kano Daban tarayyar Najeriya, dangane da abin da ya shafi wato ta taɓurza da ke tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC a nan birnin Kano Daban tarayyar Najeriya, dangane da abin da ya shafi wato wannan zaman kotu da ake kusan a ce an zo kusan na ƙarshe a wannan lokaci. A me za a gaya wa masu kallo daga ƙarshen wannan tattaunawa?
To na farko, ko in ce daga ƙarshe, ina kiran al'ummarmu, Gawuna mutumin kirki ne. Wallahi mutanen Kano ba za su haɗu da mutumin da za su ji a zuciyar suna ƙaunarsa da zai taimake su irin Gawuna ba. Gawuna wato Allah ne kawai ya taimake mu cikin addu'o'i da ake yi, Allah ya amsa addu'o'inmu. Domin bawan Allah nan in ka duba duk kalmar da yake faɗa a baya, bai taɓa zafafawa kansa cewa sai ya zama gamna ba. Yana nuna in Allah ya yi masa, idan Allah ya so shi ne, in Allah bai yadda ba, duk kalmarsa kenan ta imani. To yau Allah kuma ya rubuta ya yadda, har an je kotun farko, an je ta biyu, ta juyo dai Gawuna ne. To kasa akwai hikimomin Allah. To babban abin da nake kira ga al'umma su yi addu'a, a ci gaba da addu'a. Wannan shari'a da muke da ita ta ƙarshe, kowa ya gani ƙarara, in Allah da Nasiru Gawuna ne yake da nasara, kuma jam'iyyar NNPP ta riga ta ruɗe tun daga takardun da ta saki nan duk duniya kowa ya gani, ta ce ma Kwankwason ta kore shi, Abba kuma ba ɗanta ba ne. Dama wannan su kira ita kaɗai.
Wannan ba wancan abokan adawa ba ne wanda aka kora?
A to ai ba mu san akwai wasu abokan adawa ne.
Sai an ce an yi akwai wasu wanda,
Shugabancin jam'iyya na ƙasa dai su muka gani, su suka yi press conference. Saboda haka shugabancin NNPP a to in ma na menene, ai yanzu na gaskiya sai su zo su karyata su.
amma an ce na boge ne wayancan ai.
Amma dai mu mun gani kuma ai ka san in akwai irin wannan, kamar yanzu wani ne ya zo ya ce shi ne APC yau yana faɗa, ai gobe za mu karyata shi mu ce ƙarya yake. To wannan ma muna jira mu ga wata takardar ta fito cewa waɗancan ƙarya suke. Amma mu a sanin da muka yi, waɗannan shugabanni ne, kuma in Allah da a shugabancin nasu Abba ya riga ya tafi, tunda da kansu ma sun fito sun faɗa. Muna godiya ƙwarai da gaske da haɗin kai da al'ummar jihar Kano suke bayarwa. Muna gode wa shugabanninmu na jam'iyya, musamman ma yau ka yi sa'a ka zo ka da shugaban ƙaramar hukumar Madobi na fati ya zo ya kawo min ziyara. Wai don ka tabbatar ni ɗan Madobi ne na usuli, ba fakiti ba ne, ba fakiti ɗina aka yi ba, ɗan Madobi ne ni. Da waɗanda suke kallo na suke ganin kaman haye ne. To kaga yau ni ba fakiti ba ne, irin sealed ne ni. So muna godiya ƙwarai da gaske da wannan ziyara da aka.
To masu kallo, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da S Ahmad Aruwa dangane da abin shafi wato kotu da ake gab da shiga ta ƙarshe a tarayyar Najeriya kuma a birnin Kano Dabo. A wannan shiri na Muleka Mu Gano wanda ni Haruna Akara na shirya na kawo muku, sai mu ci a tare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah.